Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau mun kawo wani sabon platform wanda ake mining na Tron. A can bidiyoyin baya mun taɓa kawo wasu bidiyoyi so biyu ne ko so uku yadda ake samun Tron. Irin dai ka saka Tron sai ka zo kana cirewa, kana cire wani percentage daga cikin Tron ɗin. So wannan wani sabon platform ne makamanci wa'yancan. To sai dai su wa'yannan sun ɗan shigo da wasu sababbin dabaru dai haka, yadda zai ɗan ja hankalin masu yin wannan platform ɗin su zo su dinga saka kuɗi suna zuwa suna cirewa. So za ka ga cewar har ma suna ba da misali da irin coins ɗin da suka zo a da, waɗanda suka zo suka wuce. Za ka ga wasu coins ɗin da ba su da daraja, to sai kuma daga ƙarshe suka zo suka yi daraja. Yanzu misali kamar Bitcoin, in ka duba za ka ga inda suka ɗan yi alaman iya inda aka ɗan yi alaman arrow haka a ƙasan nan. So za ka ga cewar lokacin da Bitcoin ya fara ne za ka ga bayi da wani value sosai. To gaba ɗaya za ka ga sai a hankali, amma zuwa yanzu za ka ga cewar Bitcoin kaga ya samu kuɗi da yawa. To suna irin wannan jan hankali ne akan wannan platform ɗin nasu saboda da yadda za su samu mutane da yawa, saboda kaga duk wani abubuwa na crypto ɗin nan ana buƙatar mutane da yawa. To suna tunatarwa da kuma jan hankali akan irin wannan ɗin saboda mutane su fahimci yadda abun nasu yake, mutane su fahimci yadda tsare-tsaren nasu yake. So daga nan idan kuka duba, bari mu je shafi na gaba. Yawa, to idan muka zo wannan shafin za ku ga cewar gashi nan zuwa wannan lokaci a daidai inda ɗan arrow aka ɗan yi nuni arrow November 20, 2015 ɗin nan, za ku ga cewar abun ya fara tashi, ya fara yin sama saɓanin da yadda aka fara shi a can baya. Za ku ga cewar a can baya sanda suka fara abun bayi da wani value sosai, amma zuwa wannan lokacin November 20, 2015 ɗin nan, to darajar shi ya ɗan tashi. To su kuma da suka zo yin nasu platform ɗin, sai suka shigo da shi ta hanyar yin amfani da Tron. So saboda Tron dai kowa ya riga da ya sani tsohon coins ne wanda ya daɗe, za a iya ce masa ya daɗe sosai gaskiya, amma kuma za ga cewar har yanzu bayi da wani daraja. So shi yasa suka shigo da shi yadda dai idan misali aka ce Tron ne za ka saka, kaga ba za ka wani kashe kuɗi da yawa ba a lissafin su kenan, saboda shi Tron bayi da tsada sannan kuma sanannen coins ne a duniya. So yanzu misali idan ka duba wannan, har yanzu suna misali ne da wancan Bitcoin ɗin nan da wuce. Idan ka duba za kalli inda aka ɗan yi box ɗin nan, za ga gashi nan November 12, 2021, za ka ga cewar kuɗaɗen wannan Bitcoin ɗin ya ƙara haurawa sosai da sosai yadda dai ba wanda ya taɓa tsammanin haka gaskiya. So idan muka wuce muka zo shafi na gaba, still za ku ga wannan kuma ɓangaren Tron ɗin ne. Za ku ga cewar gaskiya shi bayi da daraja sosai. To amma abun da ya sa suka shigo da Tron, hikiman da ya sa suka zaɓi su yi wannan platform ɗin nan nasu da Tron, saboda shi Tron bayi da tsada, suna ganin mutane ba za su yi ƙyashin ɗaukan kuɗi su saka a ciki mai yawa ba, shi yasa suka zo da wannan tsarin. So yanzu misali bari mu shiga ɓangaren platform ɗin nasu ku ga yadda yake. Yawa, kamar yadda kuke gani, wannan shine fiskan ainihin platform ɗin nasu. So za ka ga irin kusan dai mun taɓa kawo bidiyo akan irin wannan. So amma dai kamar yadda na faɗa muku a can farko, akwai bambanci a tsakanin wannan da wancan, sun ɗan kawo sauye-sauye a ciki gaskiya da kuma wasu sababbin dabaru dai nasu saboda su samu dai su ja hankalin mutane da wasu 'yan dabarbaru da suke so a yi amfani da shi akan wannan ɗin. So gashi nan dai wannan shine fiskansa. Za ku ga cewa wancan wanda muka kawo, idan ka yi rijista za ga suna ba da kyautan Tron 5,000 a 10,000 da dai sauransu. To za ga ya ɗan bambanta da wannan wancan, wannan da wancan, za ga akwai bambanci a tsakaninsu. Sannan kuma za ku ga cewar idan aka ce abu mining ne, ka gane, ya kamata a ce free ne za a yi shi, za ka dinga yin free ko da ko komai ƙanƙantarsa za ka riƙa samu.
Amma dai ya kasance free ne. To amma shi wannan ba haka yake ba. Wannan dole ne sai ka ɗan saka wani Tron, sannan daga ƙarshe ka zo kana cire wani adadi. Amma dai haka tsarin nasu yake, dole ne sai ka ɗan saka wani abu, saboda su a ganin su duk wani kasuwanci da za ka yi dole sai ka saka hannun jari kafin nan ka zo ka dinga cire riba. So bari mu je fiska na gaba. Idan muka zo nan, za ku ga suna bayani ne, za ku ga yanda yanayin abun nasu yake. Idan ka saka Tron kaza kaza, za ka dinga samun adadi kaza. Gashi nan dai profit ɗin da suke nunawa a nan, suna gwadawa ne da misali Tron dubu, misali idan ka saka Tron kamar 40,000 haka da dai sauran, gasu nan dai. In ka duba za ka ga nan percentages da suke bayarwa a can gefe. Za ga akwai na farko 7, ga 8, ga 9 da dai sauransu, ga sunan. So wannan shine adadin abun da suke bayarwa, profit ɗin kenan, wanda za ka dinga cirewa duk bayan 24 hours. Ok, sai dai su yanayin hannun jari da suke ba da dama a saka ɗin, tunda Tron ɗin da za ka saka ai su a gurin su madadi a matsayin hannun jari yake. To shi hannun jarin nan idan ka saka, ba za ka iya cire shi gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba, sai dai su dinga biyan ka da shi kaɗan kaɗan.
To irin wannan ne yasa za ka ga ba kowa ne zai yadda da irin platform ɗin ba gaskiya.
Saboda ba kowa ne zai yadda da shi ba, saboda akwai kasada, saboda da dama an sha yin platforms a baya gaskiya fi sabila. Idan aka fara ka sa kuɗinka, kafin ma ka cire ko rabin kuɗinka, ko kuma kafin ma a ce ka cire kuɗinka, sai ga daga ƙarshe sun zo an neme su gaba ɗaya an rasa. To za ga mutane ba su fiye yarda da irin wa'annan abubuwan ba. Kaga wannan kuma shine ɓangaren inda ake saka Tron, filin saka Tron nasu kenan. Idan ka zo nan mining account ɗin nan, za ka shiga ka je ka yi deposit na Tron, wanda idan ka saka za ka dinga cirewa duk bayan 24 hours da ake ta magana ɗin. Za ka ga idan ka saka dewa za su baka percentage dewa wanda za ka dinga cirewa kullum. Idan ka saka kaɗan, to za ga za su dinga baka kaɗan kaɗan. Ok, to shine wannan a taƙaice kenan. So bari mu je peji na gaba kuma. Kaga wannan shine peji na gaba wanda mining profit ɗinsu ne, inda za ka dinga zuwa kana karɓan profit ɗin da suke baka a ko da yaushe a duk bayan 24 hours ɗin kenan. Shine wannan filin da za ka zo ka danna wannan receipt ɗin, shine filin profit ɗin da suke bayarwa a kowane bayan awa 24, ma'ana duk bayan kwana ɗaya kenan. Yauwa.
Yanzu bari mu je peji na gaba kuma ku gani. So wannan shine peji na gaba. A ƙara yin bayani dai akan irin yadda za ka riƙa samun percentage ɗin mataki-mataki. Kaga mataki na ɗaya, mataki na biyu da kuma mataki na uku. So yanayin yadda samunka zai dinga ƙaruwa dai shine abun da suke nunawa kenan. So wannan dai shine bayani da zan iya yi a taƙaice akan wannan wato ainihin wannan platform.
To ina shawartar mutane dai kamar kullum, duk wanda ya ga irin wannan abun, tabbas ana iya samu kan, sannan kuma ana iya rasawa. So idan ka ga za ka saka kuɗi a cikin irin wannan, ka dinga saka daidai tsaki, daidai dai gari, daidai ruwa, daidai tsaki kuɗin da za ka dinga sakawa, yanda idan ma suka zo suka ɓace ba za ka damu ba. Wannan shine takaitaccen bayani da zan iya yi akan wannan platform ɗin a taƙaice. Na gode, na gode, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani sabon bidiyo. Kar ka manta ka danna mun subscribe, sai mun ƙara.